إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka gani, malam bai samu tahowa ba, wani uzuri ne ya hana shi tahowa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa mana al'amuranmu, sannan kuma ya datar da mu duniya da lahira. Duk wani ɗan adam da ke raye yana rayuwa ne domin komawan shi ga Allah maɗaukin sarki. Babu wanda zai dawwama a nan duniya. Dukkaninmu muna da yaƙinin cewa akwai ranar da za ta kasance babu mu. To kamar yadda muke da wannan yaƙinin, haka kuma babu wanda baya da yaƙinin cewa akwai lokacin da gaba ɗaya ma ba a taɓa ma ambatan shi ba. Allah kuma ya faɗa mana haka a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Insan. Yake cewa: "Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura." Shin ba a yi wani lokaci ba ne wanda ambatan ɗan adam ma ba a ma yi ba gaba ɗaya? Malamai na tafsiri sun ba da ma'anoni daban-daban ga wannan aya, ma'anoni masu faɗin gaske, kuma da yake ba tafsiri muke ba, kuma ban isa ma in yi tafsir ba, zan kusanto da hankalinmu ne zuwa ga ɗan takaitaccen fahimta da ya kamata ma mu yi ma wannan ayan. Shekara 300 baya ba ambaci kowa ba a nan, dukkaninmu babu wanda aka san za a haife shi. Ba mu ɗin ba ma, hatta kakanninmu, ina tunanin shekara 300 dai, watakila kakana ni dai ba a san za a haife shi ba. Saboda haka shekaru 300 baya ma ba a ma ambace mu ba, ba a ma yi tunaninmu ba, iyayenmu ba a ma ambace su ba, ballantana mu. Don haka wannan ita ce mataki na farko da ɗan adam yake fuskanta a rayuwar shi. Don yana da matakai guda shida da yake rayuwa a kai, kafin ambatan da kuma ƙarshen shi. Kafin ambatan, misali in aka ce kafin ambato an cire, sai kuma ƙarshe, to akwai matakai guda huɗu da ɗan adam yake rayuwa a kai. To bari mu fara daga na farkon, kafin ma a ambace mu. Duk wani ɗan adam, kamar yadda na faɗa, shekara 300 baya ba a san za a haife shi ba, 200 baya ma ba a san za a haife shi ba. Sai aka yi lokacin da aka zo aka haife shi. To kafin ya kasance an yi ambaton naka, ba wai duniya ba ta kasance tana ko ana rayuwa a duniya ba ne, a'a, ana rayuwa. Wannan ya nuna cewa baka da wani iko a duniyar. Duk wani mukami, dukiya ko wani kima da kake tunanin kana da shi a duniyar nan, akwai lokacin da gaba ɗaya ma baka san cewa za ka zo ba. Saboda haka in ka zo, ka gane cewa a duniya ake samu, kuma yadda ka same ta haka za ka tafi ka batta. Shi yasa Allah ya ambata mana wannan ayan, yake cewa shin ɗan adam ma ba a yi lokacin da gaba ɗaya ba a ambatan shi ba ne? Mataki na farko kenan. Mataki na biyu shine matakin da aka haifi ɗan adam, ko kuma kafin haihuwar ma, lokacin da aka fara haɗa shi. Babanmu Annabi Adam, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, hadisai suka tabbatar mana, Allah maɗaukin sarki ya halicce shi ne daga yumɓu ko kuma ƙasa ko kuma laka. Ya danganta yadda Allah maɗaukin sarki ya amfani da ayar. Sun zo a siffofi daban-daban yadda Allah ya kamanta.
Amma dai mun san cewa mahaifinmu daga ƙasa aka halicce shi. To bayan an halicce shi ne sai mu kuma aka halicce mu daga gare shi. Shine Allah ya gaya mana ai, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rayuwa guda ɗaya, rayuwar Annabi Adam kenan, daga ɗan Adam. Shi an halicce shi daga ƙasa, mu kuma sai aka halitta mu daga jikin shi, Annabi Adam ɗin. To babanmu an halicce shi daga ƙasa, sai mu kuma tushenmu kenan, amma sai ya kasance akwai kuma wani sababi da ya sa muka zo duniya. Wannan sababin shine yadda aka halicce mu, aka haɗa mu. Shine hadisi, in fact ayoyi ma sun zo sun nuna mana yadda Allah maɗaukin sarki ya yi halittar namu a cikin mahaifanmu, iyaye mata kenan. To amma kafin nan ma ai daga iyaye maza muka fito ko? Idan muka yi la'akari da wannan yanayin, yana nuna mana cewa duk wani girman kai ko ɗagawa da ɗan adam zai samu a duniya, ya gane tushen shi. Me tushenka? Me tushe na? Daga mafitsara na fito, na shiga cikin mafitsara, sannan na fito daga mafitsara. To ina amfanin girman kai? Ina amfanin ɗagawa? Ina amfanin fankama? Wannan Allah ya karantar da mu wannan ne domin mu gane cewa duk wani girman kai da mutum yake da shi ba abin yi ba ne, ba abu ne mai amfani ba. Shi ne wani malami ma yake ce shi duk lokacin da ya ga mutum yana girman kai ko yana ɗagawa, sai kawai ya hakaito irin tushen shi ma, wai dan Allah ka jiba wannan, wani girman kai zai yi wanda mun san asalin shi kuma mun san inda zai koma. Shi yasa masu hikima suke ce duk lokacin da zuciyarka ta raya maka ka yi girman kai, ka dubi ƙasa inda kake takawa, nan ne tushenka kuma nan ne makomarka. Abin da kake takawa, ka san idan muka yi amfani da ƙafanmu muka taka abu ko muka taka mutum, shi yasa zaka ji Bahaushe yana cewa ai na taka shi, ka yi ƙasa da shi kenan. To inda kake takawa nan ne tushenka kuma nan ne makomarka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haka Allah ya ce. Yace daga nan muka babbago ku, nan ne asalinku. Wa fiha nu'idukum, sannan cikinta za a mayar da ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sannan daga ƙarshe ma daga nan za a ɗago ku. Annabi ya faɗa mana siffar yadda za a ɗago 'yan adam. Yake cewa akwai wani ɗan ƙashi a baya da shi kaɗai ne bai rididdigewa na ɗan adam. To daga nan ne ɗan adam yake tsirowa, yadda tsirrai ke fita haka shi ma zai tsiro idan aka yi wani ruwa daga sama. To Allah ya nuna mana wannan ne domin mu saukar da girman kai. Shi yasa annabi ma ya faɗa mana a hadisi, a hadisai ma daban-daban. Hadisin Abu Abdurrahman, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana processes inda mutum ke bi. Yake cewa zai kwana 40 yana nutfa, ruwan maniyi kenan. Sai ya yi kwana 40 ya zama alaƙa, gudan jini. Sannan sai ya yi kwana 40 yana gudan tsoka. A nan ne za ka ga idan mace ta yi ɓari sai ka fara ganin gaɓɓan mutum suna fitowa. Shi yasa malamai fiƙihu suke magana cewa idan mace ta yi ɓari a lokacin, to biki ya hau kanta, nifas. Wannan matsalan fiƙihu ne. Annabi ya faɗa mana waɗannan kwanaki 40 40 inda mutum yake yi. To wannan ita ce mataki na biyu na ɗan adam, ka rayu a cikin cikin mahaifiyarka, wanda sai ta ci abinci sannan kake samun abinci, sai ta sha ruwa kake samun ruwa. Duk Allah ya nuna mana cewa ba mu da wani iko. Saboda me? Ana so mu yi ƙanƙan da kanmu. Wallahi ɗan adam in ya fahimci Alƙur'ani, ya fahimci sunna, wallahi ba za ka gan shi yana girman kai ba.
In har ka ga mutum yana girman kai, to bai san waye shi ba, bai kuma san waye mahaliccin shi ba. Girman kai malamai suke cewa rawanin tsiya, in ji Bahaushe ko? To wannan ita ce mataki na biyu. Mataki na uku shine lokacin da za ka fito duniya, haihuwarka da kuma girmanka. A wannan matakin ɗan adam za a haife shi. Haihuwan nan da za a mishi ba shi zai zaɓi waye iyayen shi ba, ba shi zai zaɓi inda za a haife shi ba, ba kuma shi zai zaɓi lokacin da za a haife shi ba, ballantana ya zaɓi yadda za a haife shi. Kun ga waɗannan abubuwan? Yadda baka zaɓi suwaye iyayenka ba, haka ba za ka zaɓi waɗanda za su binne ka ba. Yadda baka zaɓi yadda aka haife ka ba, ba za ka zaɓi yadda za ka mutu ba. Yadda baka zaɓi inda aka haife ka ba, baka isa ka zaɓi inda za ka mutu ba. Kuma yadda baka zaɓi lokacin da za a haife ka ba, mutuwar ma baka isa ka zaɓa ba. Wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauka tun daga haihuwa. Mu gane cewa ba mu da wani iko. La haula wala quwwata illa billah. Saboda me? Ana so mu samu ƙanƙan da kai. Duk lokacin da ka yi ƙanƙan da kai sai Allah ya ɗaga darajanka. Idan ka yi girman kai kuma sai Allah ya ƙasƙanta ka. Haka rayuwa take. To bayan an haifi ɗan adam, a nan sai ya zo baya da ƙarfi, baya da ikon yin komi. Abin mamakin kuma abin tausayi da takaici shine tsirara mutum yake fitowa, talaka kowa yake fitowa. Ko in muku na malaminmu yake cewa matsiyaci kowa ya zo duniya, kowa da ka gani a matsiyacin shi ya zo. To idan mun zo duniyan ne sai mu ta tara abin da za mu tara. Ka zo baka da ƙarfi, baka da iko. Wanka wannan sai an yi maka, saka kaya sai an maka, yunwa kana jin yunwa baka isa ka ci abinci ba sai an baka. Haka za ka fara girma. Allah ya gaya mana Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha, yakan halicci duk abin da yake nufi. Allah ne ya halicce ku daga rauni. Ka je tushen ka tun farko, raunin farko, mahaifanka ne suka sadu da juna sannan aka same ka. Ka fito duniya baka da ƙarfin komi. Kana fitowa da jini a jikinka, za a je a yi maza a goge ka ko a wanke ka, a ɗan lulluɓe ka, a yanke cibiyar. Baka da ƙarfi. Da'af ɗin farko kenan da Allah maɗaukin sarki yake magana. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ya ce to bayan wannan raunin sai a baku ƙarfi. Shine gashi nan duk muna zaune ai. Za mu je mu yi wanka, mu sa kaya, muna jin yunwa, mu nemi abinci mu ci, mu je inda muke so mu je, mu yi abin da muke so mu yi. Abin takaicin a kira sallah muna mitin. Abin takaicin mu yi amfani da ƙarfinmu wajen saɓon Allah maɗaukakin sarki. Ni'imomin Allah ga su da yawa, amma sai mu yi amfani da su wajen saɓa mishi subhanahu wa ta'ala. To ƙarfin da Allah ke bamu kenan. Allah sai ya bamu ƙarfi domin me? Domin yana so mu ci moriyar wannan damar, don ita kaɗai ce damar da muke da. Kun ga farko kafin ma a ambace mu bamu da iko, bamu da dama. Lokacin da muke cikin mahaifiyarmu bamu da iko, bamu da dama. Da aka haife mu muna ƙananan bamu da iko, bamu da dama, bamu da ƙarfi. To sai muka samu ƙarfi. To lokacin da ya kamata kenan mu ribata a rayuwarmu. Amfanin da za mu iya wa kanmu kenan a wannan lokacin. Idan mutum bai ci moriyar wannan damar ba, to wallahi ya halaka. Shi yasa hadisai da dama suka zo, annabi yake gargaɗi dangane da amfani da wannan dama da mutum yake samu. Na taɓa magana kan ɗaya daga cikin hadisan a nan. Annabi tsira da amincin Allah yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ba wannan hadisin ba ne. Yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Duk da ita ma waccan tana da wajahi a nan, tana da fuska a nan. Annabi yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda mutane sukan bari su shashantar da su.
Su wofintar da su ba tare da sun ci moriyarsu ba. Mutane da yawa, Annabi ya ce. Daɗin da muka ji bai ce kowa ba, ya ce mutane da yawa. Abin da ke nuni a nan shine akwai waɗanda su kuma sukan ci moriyar nasu. Wasu ne ni'imomin nan? Ya ce as-sihhatu wal faragh. Kun ga as-sihha, lafiya, da faragh, dama ko lokaci, waɗannan su ne capitals ɗin da muke da su a duniya. Duk lokacin da ka tsinci kanka kana da lafiya sannan kana da dama, to wallahi a dama da kai, don in ba haka ba za ka shiga damuwa a duniyarka da kuma lahirarka. Annabi yake cewa akwai waɗansu ni'imomi guda biyu waɗanda mutane da yawa kan bari su wuce ba tare da sun ci moriyarsu ba. Waɗannan ni'imomin su ne lafiya da kuma ni'imar lokaci da dama. Yanzu kana da ƙarfi, kana da dama, kana da iko. Ɗaya daga cikin malamanmu ya rubuta wani littafi, Duniya Makaranta, Prof Mansur Sokoto, yake magana yake cewa kaga ɗan adam yana da waɗansu stages da waɗansu abubuwa sukan same shi wanda a wasu ba su samun shi. Ya ce za ka ga yaro ga ƙarfi ga lokaci amma babu kuɗi. Ya ce sai ka ga saurayi kuma ga ƙarfi ga kuɗi amma babu lokaci. Ya ce dattijo kuma za ka ga ga kuɗi sannan ga dama amma babu ƙarfi. Ban sani ba ko kun fahimta. Kun fahimta ko? Shi yaro za ka ga gashi yana da lokaci kuma yana da ƙarfi, kaga yana ta tsalle-tsalle amma baya da kuɗin da zai ji daɗin rayuwar shi. Shi kuma ɗan saurayi gashi nan ga ƙarfin sannan yana aiki yana samun kuɗi, amma wannan aikin da yake samun kuɗin na ɗauke lokacin shi, saboda haka baya da lokaci, baya da dama. Shi kuma dattijo bawan Allah ga kuɗin an tara ga lokacin, shi yasa zaka gansu a masallatai, Allah ya musu albarka ya kuma sa su mutu akan addinin, amma babu ƙarfin na cin moriyar sosai. Ya ce to a duniya in ka samu wata ni'imar sai ka rasa wata, haka rayuwa take. To a lokacin da ka tsinci kanka kana da waɗansu ni'imomi, to maza ka ci moriyarsu. Shi yasa na ce in ka samu dama maza maza ka dama, dan in baka dama ba za ka shiga damuwa a duniya da kuma lahira. To Allah ya ce thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa. Bayan kun samu raunin farkon nan na kasancewar ku ƙananan yara, sai a ba ku ƙarfi. Sai ya ce thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afan wa shayba. Ya ce to bayan kun samu wannan ƙarfin da daman da na baku, sai in ɗauke ƙarfin, sai in maida ku rauni. Sai ka ga mutum ya zama tsoho. Da da ƙafa biyu yake tafiya, yin sai ka gan shi da ƙafa uku, wasu ma da huɗu, wasu ma sai an tura su. Saboda me? Saboda tsufa. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wa shaiba, sai ka ga mutum da furfura, farin gashi. Ba wai ana ce idan mutum ya tsufa ko yana da furfura ba zai iya cin moriyar damar shi ba ne. A'a, za ka iya. Duk Allah ya baka iko a nan, don ko zikiri da kake yi ita kanta za ta sama maka lada. Karatun Alƙur'ani, kyautata wa mutane, mu'amala mai kyau da mutane, duk hanyoyin samun lada ne. Saboda haka ka ci moriyar wannan damar. To kun ji stages na farko da na faɗa, baka da iko, baka da ƙarfi. To a wannan lokacin da kake da iko da ƙarfin, nan ne kaɗai kake da dama, kake da iko, nan ne kaɗai. Duk abin da zai biyo baya kuma shi ma baka da iko, baka da ƙarfi, baka da dama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hisabin da za a mana a wannan marhalar, a kanta za a mana hisabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan adam ba zai iya motsawa da kafan shi daga inda yake ba ranar hisabi har sai ya ba da amsar waɗansu tambayoyi guda biyar. Daga cikin tambayoyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a tambaye ka dangane da rayuwarka, me kai da ita? Ba rayuwar kaɗai ba, wannan marhala da kake da na iko da dama da ƙarfi na samartakarka, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ka me kai da wannan. Shi yasa a ɗayan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wanda ya ci moriyar wannan damar, wannan marhalar, Zai kasance daga cikin waɗanda muke kira VIPs a ranar gobe kiyama, waɗanda za su kasance a ƙarƙashin inuwar Allah maɗaukin sarki. Shabun na sha'afi ibadatillah, ɗan saurayi wanda ya rayu a kan tafarkin Allah maɗaukin sarki. Gashi yana da iko, ‘yan uwan shi, abokan shi samari suna can suna shashanci, suna saɓa wa Allah, shi kuma ya ce a'a, ba yadda za a yi saɓa ma Allah. Ya yi ƙoƙarin ma ya kira su, suka ƙiji, shi ko ya ci gaba da bautan Allah shi. Zuciyar shi tana ce ka je a yi da kai, yana ce a'a, Allah bai ce a yi ba. Yana danne zuciyar shi, yana haƙuri da rayuwar. Saboda me? Saboda ya san cewa haƙurin nashi za ta haifar mishi ɗa mai ido. Dan kun san an ce haƙuri iri uku ne. Akwai haƙurin abin da kake so idan ka rasa shi, baka same shi ba kenan. Haƙurin abin da baka so idan ya same ka, sannan haƙurin bin dokokin Allah. Sai ka danne son ranka. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ya danne son zuciyar shi, to aljanna fa ita ce makomar shi. Shi yasa ya kasance yana daga cikin VIPs din, shabun na sha'afi ibadatillah. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai motsa ba har sai ya amsa tambayar yaya aka yi ya rayu a wannan marhalar tashi na ƙarfi ko na samartaka. Shi yasa a ɗayan hadisin ma annabi yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ci moriyar wasu abubuwa guda biyar kafin biyar su zo su maye musu gurbi. Daga ciki ya ce ka ci moriyar samartakarka kafin tsufanka. Daga ƙarshe sai ya ce ka ci moriyar rayuwarka kafin mutuwarka, wadda ita ce marhala ta gaba ta huɗu kenan. Na farko ba a ambace ka ba, na biyu sai aka fara halittanka a cikin mahaifiyarka, na uku ka fito duniya ka zama saurayi ka samu dama. To na huɗu ita ce mutuwa. Ita ce mutuwa. Kamar yadda na faɗa ɗazu a baya, yadda ba mu zaɓi ina za a haife mu ba, suwaye iyayen namu, lokacin da za a haife mu ko kuma yaya za a haife mu ba, to haka ita ma mutuwar ba mu isa mu zaɓa ba. Ina za mu mutu, suwa za su binne mu, yaya za mu mutu ko kuma yaushe ma za mu mutu. Dukkanin muna da labarin kisan wannan bawan Allah na Annabi Sulaiman, duk da malamai sun nuna cewa ba inganci, amma dai akwai darasi a ciki aiko. Wannan mutumin da yana zaune sai mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Sulaiman a siffan mutum, sai ya ƙura ma wannan bawan Allah ido yana ta kallon shi, sai ya tashi ya tafi shi mala'ikan mutuwa. Sai mutumin yake ce ma Annabi Sulaiman, ni fa wannan bakon naka ya ban tsoro, tun da ya zo yana ta kallo na. Annabi Sulaiman ya ce yana kallon ka? Ya ce to ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce a a a, to akwai matsala kenan. Sai ce to tunda Allah ya baka dama kana iya umartar iska, da Allah ka umarce ta ta kai ni can nesa. Sai iskar ta ɗauke shi a bisa umarnin Annabi Sulaiman ta kai shi can inda za ta kai shi. Can sai ga mala'ikan nan ya dawo, mala'ikan mutuwan. Da ya zai so sai Annabi Sulaiman yake ce mishi, ah, ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune nan fa ya ce ka ƙura mishi ido kana ta kallon shi, har ya umarce ni in sa iska ta kai shi can nesa. Sai ce eh, aini abin ya ban mamaki ne, saboda Allah ya ƙaddara cewa zai mutu a wuri kaza, kuma sai na zo na gan shi a nan can nesa ne, kuma shine nake ta mamaki, iko sai Allah, ta yaya za a yi kuma ya kai can, gashi a nan kuma yanzu ni ina nan, tashin da na yi na je in tafi can ne. Ya ce to ai ni kuma a lokacin ya umarce ya mun magana in umarci iska ta kai shi can. Sai ce eh, ai abin kenan. Duk da dai malamai sun ce ba inganci, amma dai akwai darasi, yana nuna maka baka isa ka gudu ma mutuwa ba. Shi yasa ai Imamul Ghazali ya kawo mana misali mai matuƙar kama hankali dangane da mutuwa. Yake cewa kamar mutum ne yake gudu a daji, yana cikin gudun nan saboda zaki ne ke bin shi, yana gudu yana gudu sai ya ga zai gaji, kuma ga zakin nan dai kun san yadda zaki dama yake, sai ya gajiyar da kai tukuna, sai ya gajiyar da dabba, sannan sai ya kama. A lokacin bata da ƙarfin yin komi, strategy ne ai. Da ya gane cewa fa ƙarshen ta za a kama shi, sai ya hangi rijiya, sai ya tsalle ya faɗa a rijiyar. Yana faɗawa bai kai ƙasa ba sai ya ga igiya, ya kama igiyar. Ko da ya duba ƙasa sai ya ga maciji.
Ko ƙaton maciji zan ce, ƙatuwa dai, ta buɗe bakinta tana jira ya faɗo. Sama kuma ga zaki, ga igiya nan ya riƙe. Ya ƙara ɗaga kanshi ya gani ko zakin ya tafi, sai ya hangi wasu ɓeraye guda biyu. Su kuma ba abin da suke sai cin wannan igiyan, don igiyan dama kamar reshe ne na bishiya haka, suna ta ci a hankali a hankali, da baƙa da kuma farar ɓera. Ya ga sai ci suke yi, hankalin shi ya tashi, ya rasa me ke mishi daɗi. Ko da ya kalli gaban shi sai ya ga gidan zuma. Kawai sai ya ɗan sa yatsar shi ya lasa, yana lasa sai ya ji daɗi. Daɗin nan da ya ji sai ta mantar da shi zakin da ke sama, ta mantar da shi macijiyar da ke ƙasa, ta ma mantar da shi waɗannan ɓerayen. Igiyar ita kanta ya tashi manta ta saboda daɗin zuma. Imamul Ghazali ya ce, to kun ga wannan zumar? Ya ce ita ce duniya. Ya ce kun ga zakin da ke sama? Ita ce mutuwa. Bin mu za ta yi, ba za ta taɓa barin bin mu ba har sai ran da ta kama mu. Ya ce kun ga wannan macijiyar kuma da ke ƙasa? Ya ce to kabarin mu kenan. Ya ce kun ga waɗannan ɓeraye guda biyun, fara da baƙa? Dare da rana kenan. Yadda suke cin igiyar nan haka suke cin rayuwarmu. Igiyar ita ce rayuwarmu. To ba mu isa mu zaɓi yaushe za mu mutu ba, yaya za mu mutu, a ina za mu mutu, sannan suwa za su binne mu. Ba mu isa ba. Za ka iya faɗa amma sai ka ga ba hakan ba ne waɗanda za su binne kan. Kaga nan ma baka da iko. Marhala ta huɗu kenan. Sai marhala ta biyar. A marhala ta hudun bayan mutuwa za a binne ka, ka yi rayuwar barzahu. Aikinka kuma nan aikin kowa ta fishe shi. Shi yasa ake so ka ci moriyar lokacin da kawai kake da dama, ita ce yanzu. Da ka mutu an rufe ka, nan fa za ka ta kwanciyar kabarin nan har sai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi lokacin tashin alƙiyama, wanda babu wanda ya san yaushe ne. A lokacin kuma sai a tada ka. Bayan an tada ka, a nan za a yi hisabi. Idan an tada mu, ya ku uwa, akwai ban tsoro, maganar gaskiya. Shi yasa musulmi, kamar yadda na faɗa, in ya san shi waye ba zai yi girman kai ba, zai yi ƙanƙan da kai ne, zai bi dokokin Allah. Malamai sun nuna mana ayar ƙarshe da ta sauka, Allah maɗaukin sarki gargaɗi yake dangane da ita wannan ranar da za a tada mu. Allah maɗaukin sarki yake cewa ku ji tsoron ranar da za a maida ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kowa za a bijiro mishi da abin da ya aikata. Wahum la yuzlamun. Allah ya ce wallahi ba za a zalunci kowa ba. Ta ya za a yi ma Allah ya zalunci ka, kai waye? To kaga duk dukiyar da ka tara a yanzu da take sa ka ka da'a ga Allah maɗaukin sarki, yadda ka zo duniya matsiyaci, to haka za ka bar duniyar matsiyaci. Ka tafi da shi kenan shine ayyukanka. Saboda haka wanda ya tafi da ayyuka na gari shine mai dukiya, shine mai arziki, shi kaɗai ne ba matsiyaci ba. Amma idan mutum ya shiga kabari ba tare da ya taɓuka ayyukan kirki ba, billahi lazi matsiyacin duniya ma ya fi shi. Dan daga lokacin mutuwan zai fara fuskantar masifa da bala'i. Hadisin Albara bin Azib mai tsawo, annabi ya karantar da mu yadda rayuwa take a lokacin mutuwa. To ɗan adam zai rayu a barzahu, sannan sai a tada shi. Da an tada shi, bayan an tsaya tsawon shekaru 50,000 a ƙidayen Allah maɗaukin sarki, annabi zai roƙa a fara hisabi. A lokacin fa ido ke rena fata, wanda ya saba ma Allah zai gane cewa kwanciyar kabarin ma kawai su mantaɓi ne. Saboda ga mu na 'yan adam gaba ɗaya a kewaye da mu, ga aljanu, ga mala'iku, ina za ka gudu ka je? Baka isa ka je ko ina ba, kana nan tsaye. Allah ya bijiro maka da ayyukanka gaba ɗaya. Saɓon shi da kai a ɓoyen nan haka za a fito da ita. Kana jin kunya a ga kana wani ɓarna ko wani saɓo, to a ranar duk duniya tun daga zamanin Annabi Adam har mutum na ƙarshe sai ya gani. Ka ɓoye a duniya, ka ji kunyan idanun mutane, amma baka ji kunyan Allah maɗaukin sarki mahaliccinka ba. Haba ɗan adam, ma gharraka bi rabbikal karim, wai wani irin mutum ne kai? Kamar yadda na faɗa, a ranar ido ke raina fata, nan ma baka da iko.
Bayan an yi hisabi, sai maganan tsallakan siraɗi. Duk a nan ne, marhala ta biyar kenan. A nan ne wasu za su faɗa, wasu da ƙyar za su sha. Su mu da ku insha Allah ba ma za mu san an yi ba, fif za mu wuce da izinin Allah. Allah kuma ya tabbatar da hakan. Amma fa sai mun yi da gaske, sai mun yi da gaske. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Wallahi hajar Allah abu ne mai tsadan gaske. Ala inna sil'atallahi aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani hajar Allah aljanna ce, tana da tsada. Amma Allah yana sauwaƙe ma wanda yake so, kuma ina roƙon Allah ya sauwaƙe mana. Amma fa sai mun tashi tsaye za mu samu sauƙin. To wasu za su faɗa, wasu za su tsallaka, su mu insha Allah. To waɗanda suka tsallaka sai su shiga aljanna, su mu kenan insha Allah. Wanda kuma suka kasa shi kenan fa. To kun ji waɗannan matakai guda shidan na ɗan adam. Haka rayuwarka take, haka rayuwata take. Yanzu ne kaɗai muke da dama. Kafin a ambace mu ba a ma san mu ba, ba mu ma san kanmu ba. Saboda haka ba mu da dama. Muna cikin mahaifiyarmu ba mu da dama. An haife mu mun ɗan fara girma muka yi ƙarfi, to lokacin da muke kenan yanzu. A nan za ka tara abin da za ka tara. A nan za ka tanadi abin da za ka tanada. A nan za ka shirya ma abin da ya kamata ka shirya mawa. Mu gane, Allah baya so ya jefa bawan shi a wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan an gama wani yaƙi, sai ga wata mata ta je wajen wannan yaron mutane ta duba ɗanta ba ta gan shi ba, ta je ta ga wannan ta juyo da shi ta ga ba ta gan shi ba. Can sai ta ga ɗan nata bayan an zo da bayi kenan daban-daban daga abin nan, daga yaƙin kenan. Can sai ta ga ɗan nata, tana ɗaukan ɗan ta rungume shi, tana ta jin daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna ta kallo. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai wani darasi a wajen. Ya ce, kuna ganin wannan matar za ta jefa ɗanta a wuta? Sahabbai suka ce, ina, ai yadda take rungumar ɗan nan da neman shi ma da ta yi, ba yadda za a yi ta jefa shi a wuta saboda ƙauna da take mishi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to Allah maɗaukin sarki ya fi son bawa fiye da yadda ita wannan mahaifiyar take son ɗa, kuma baya so ya jefa bawan shi a wutar jahannama. Wallahu ya da'u ila daris salam. Allah wallahi kira yake, gayyata yake zuwa ga aljanna. Gayyatar mu yake yi. Shi yasa kullun da safe, in ji Hassan al-Basri, ita safiyar takan kira mu ta ce mu ci moriyar da za mu ci moriyar, dan idan ta wuce ba za ta dawo ba. Yanzu ne kake da dama. Abu Darda yake cewa, yabni Adam, ya kai dan Adam, innaka anta ayyam. Wallahi gaba ɗayanka composition ne na ranaku kawai. Idan ka wayi gari to an cire rana ɗaya ne daga jikinka. Akwai ran da gaba ɗaya za su ƙare. To yanzu ne kake da dama, yanzu ne kake da lokaci, yanzu ne kake da iko. Kuma Allah ya baka wannan daman, ya kuma hana wani. Dan a yau ɗin nan wani ya mutu, a yanzu haka da nake magana ma wani ya mutu. To kai kuma sai Allah ya rayar da kai, ni ma Allah ya rayar da ni. Dan me? Dan Allah yana son mu da alheri. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son bawa da alheri, sai ya bashi tsawon rai, sannan kuma ya bashi dama da ikon yin aikin kirki. To idan har ka tsinci kanka a cikin musulmi, to ka gane cewa Allah ya zaɓe ka kuma yana son ka da alheri. Zaɓi, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ya rage ga mai shiga rijiya. Ko ka yi fafutukan neman aljannan, ko kuma ka zama wanda kawai yana rayuwa ne, ko dabbar ma ta fi shi. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, wannan dama da Allah maɗaukin sarki ya bamu na lafiya da kuma rayuwar da muke ciki, ko damar, bai kamata a ce mun wofintar da ita ba, ko mun wofintar da su. Ka je asibiti, za ka ga mutane suna kwance. Ka je manyan gidaje, ka ga manyan gidaje, ko ka ga manyan motoci, ko ka ga mutane masu arziki, ka ce Allah ya yi rabo bai baka ba. To ka je asibiti ma an yi rabo ba a baka ba. In kana ganin an yi rabo ba a baka ba, je ka makabarta, can ma an yi rabo ba a baka ba.
Saboda haka sai ka gane cewa kai ma Allah ya zaɓe ka. Domin me? Domin yana so ka yi amfani da damar taka. Sai ka zama mai hankali, mai wayo. A cikin busy schedules naka, ya kasance duk abin da za ka yi ka bi karantarwar addini. Shi kanshi schedules, busy schedule ɗin naka, sai ya zame maka alheri, sai ya zama maka lada. Don ka gane cewa Allah fa ya halicce ka ne don ka bauta mishi. Ba wai an halicce ka don ka je aiki ba ne. An halicce ka ne don ka bauta wa Allah. Duk wani abin da ya biyo baya, wannan kawai ribar kafa ne, in ji malam yadda yake faɗa, ribar kafa ce kawai. To idan ka neme ta ta halaliya, ta yadda ya dace ka nema, sai nemar ita kanta ta zama ibada. Idan kuma ya kasance kai duniyar ka sa gaba, sai ka ga gaba ɗaya baka ma tunanin Allah ko a neman naka. A nan ne za ga mutane sun koma suna saɓan Allah wajen neman abin da za su ciyar da iyalan nasu ma, sai ka ga haram suke ciyar da su, ba su damu ba. Yake halal, yake haram. Kamar yadda malamai suke faɗa, yanzu haram gudu take, ana binta da gudu. Halal kuma tana ce ku zo gani. Mu kuma muna cewa a'a, saboda wai muna gani kaɗan ne, ga inda za mu samu da yawa. Ko sai ka samu da yawa, sai Allah ya zare albarkan daga ciki. Ɗan kaɗan ɗin da ka gudun, wani in ya je ya samu ta halal, sai Allah ya sa albarka a ciki. Sai ka ga kana magani, kana sayan maganin miliyan 5, amma baka samu lafiya ba. Wani wanda ya bi halal ɗin ya samu ya sayi paracetamol na naira 200 ko 300 yana sha, rashin lafiyar da kake yi sai ta mishi magani, kai ka kashe miliyan 5 ba ta ma ba. Saboda me? Saboda shi halal ya bi, kai kuma ka bi haram. To mu bi halal. In ka bi halal, ka kuma bi karantarwar manzo ta bin halal ɗin, ita wannan halal ɗin da ka bin da kuma hanyar da kuma abin da za ka samu, duk sai Allah ya samu su albarka, sai kuma su zame maka ibada ranar gobe kiyama, sai ka yi alfahari da su. Da yawa daga cikinmu muna ƙoƙarin tara abin da za mu tara, wataƙila don mu bar ma magada, amma mu gane ba za mu tafi da shi ba. Da sun je sun raka mu makabartan, sai su taho su bar mu da ayyukan da za mu yi ko da muke yi yanzu. Saboda haka ka duƙufa wajen aikin alkhairi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'in min al-layl al-muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce badiru bil a'mal, ku yi gaggawa wajen aikin kirki. Wallahi da zaran ka samu dama, maza a dama da kai. Saboda me? Akwai fitintinu da ke ta zuwa. An yi lokacin da a wasu garuruwa sallah ma baka isa ka fita ba. Yanzu haka ma wasu wuraren haka ne, inda ake curfew ba su fita sallah ai ko a gidajen suke sallah. Fitanan ka qita'il lailil muzlim, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fitintinu za su zo inda kaga dare yau za hakan nan ko, to haka fitinar za ta zo ta rufe. Abin takaicin shine yusbihu rajula mu'minan, sai kaga mutum an wayi gari da shi mumini ne shi, wa yumsi kafira, amma ko da zai kai maraice ya kafirce. Za a yi maraice da shi a matsayin mumini, amma ko da gari zai waye ya kafirce. Annabi ya ce dalili kuma shine ya bi adinahu bi aradin min ad-dunya, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya sayar da addinin shi ne domin me? Dan ya samu wani ɗan ɓangare na duniya, duniyar da bata kai fuka-fukin sauro ba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka ya ku ‘yan uwa, damar da muke da yanzu mu yi ƙoƙari mu ci moriya, mu bauta wa Allah, sai mu yi alfahari da rayuwar mu ranar gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, ya yafe mun kurakurai da na yi, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.